Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayyan, kashi na 23. Tana gama faɗar hakan ta raɓe gefen ta wuce, hakan ya sa Nimra sauke ajiyar zuciya, tana share hawaye da ya cika mata idanta. Matsowa kusa da ita Aziza ta tana kallon ta da mamaki akan fuskarta. Nimra, me yake shirin faruwa ne? Kukan me kike yi? Da gaske kina san Aryan Sultan kamar yadda ya faɗa? Ni ma ban sani ba Aziza. Ban sani ba ko ina son sa kamar yadda mam take faɗa. Kamar ya baki sani ba Aziza? Kamar ya baki sani ba Nimra? Yadda kuke maganar ne ban sani ba. Abu ɗaya na sani. Ba zan iya faɗar cewa ba na son sa ba a gaban mahaifiyarsa. Matar da take tsaye a kaina akan duk wani zaluncin da ke shirin faruwa. Take shimfiɗar da adalci a tsakanina da ɗan da ta haifa. Aziza, kina ganin duk tana wannan abin ne don ba ta son ɗanta? Ko kuma soyayyar take min tafi wanda take yi wa ɗanta ɗaya tal da take da shi a duniya? Shiru Aziza ɗin ta tana kallon Nimra cikin sanyin jiki. Aziza, mom tana min kawaici da kara ne don ta gyara mu'amalar auren da ke tsakanina da Hassan. Ni kuma a yanzu ina ƙoƙarin rushe duk wani jiki da kai da ke tare da shi. Shi kansa bai san me ke zuciyarsa ba. Yana yin duk wani abin da ya zo gare shi da sunan fansa a gare ni. Ni kuma na bashi kowace dama da zai gamsu akan ya ci riba a kaina. Sai dai rami na haƙa masa wanda ya riga da ya afka cikinsa. Duk inda Sultan yake ba zai haura kwana 2 ba bai zo gare ni ba. Ba zan saurare shi ba har sai ya tsuguna akan ƙafafuwansa yana roƙona akan na yafi masa. Tana gama faɗar hakan ta tashi ta bar Aziza da buɗaɗɗen baki. Tana ta auna kalaman Nimra, tana sa shi a mizanin hankali, amma bata fahimci damar da ta bashi ba, domin a dunƙule ta mata maganar. Fatan alkhairi Nimrati, Aziza ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Bayan kwana 2, abubuwa da yawa sun faru a cikin kwanakin nan, ciki har da ƙarin samun lafiyar Nimra. Ta ware ta yi kyau sosai, haka kuma sun saba yanzu da Makabul, duk da cewa shi ba mutum ba ne mai yawan surutu ba, amma da ita yakan ware su fira har da dariya. Kasancewar Aziza a wajen ya taimaka ƙwarai wajen ƙara masa surutun. A taƙaice dai ya rikide ya koma aku. Ba su ƙara yin magana akan Aryan Sultan ba, balle su damu da inda ya je su neme shi. Musamman lokacin da mom ta bawa Dad labarin takardar da ya aiko mata, ya faɗa mata yadda suka yi da shi a ofis ɗinsa. Ta sha dariya ƙwarai. Oh dadinsa, kai ma ka iya shaƙa wa mutum takaici. An je ma da magana a kaina kuma kai ta kiran ka sani? Dariya yi, kin san bayan fitarsa na daɗe ina dariya. Ni kaina ban san wani abun ba, amma nake ce masa na sani dan na ƙulla masa haushi da takaici. Ai kuwa dai ya shaƙa ɗin, ta faɗa tana dariya. Ki bar shi zai dawo da ƙafarsa. Sai dai yanzu wani tunani nake akan yarinyar nan. Ina ga ya kamata mu mayar da ita makaranta ta samu ta karatu ko za ta fahimci wasu al'amura na rayuwa. Tunda kika bani labarin sadaukarwar da ta yi, sai na ji ina buƙatar a ce ta yi karatu. To abubuwa sun sha kaina. Ban samu lokaci mun tattauna ba sai yanzu. Eh, wannan ma yayi gaskiya. Sai dai a fara kawo mata malamin da zai fara mata bitar karatun. Kaga kawai sai dai a sa ta ta zana jarabawar sakandare saboda ita ma bata gama ta ba. Wannan ba matsala ba ne ba. Za a nemo min ƙwararrun malamai guda uku. Idan ya so ita ma ƙawarta ta na yi magana da iyayenta su bar mana ita a nan sai su yi karatun tare tunda ita ma iyakar ta sakandare. Kai amma na ji daɗin wannan tunanin naka wallahi. Allah ya saka ma da alkhairi. Ka kuwa san haka da kai ba ƙaramin jihadi ba ne ba, musamman halin da ita ma iyayen Azizan suke ciki na ƙaramin ƙarfi. Shi kuwa yaya ba a maganarsa, don har yanzu wannan halin nasa yana nan ba zai karɓa a wajena ba ko kai, sai dai idan gani ya yi mun ajiye mun tafi. Dariya Dad yana shafa kansa. Abdallah rigima yana daga cikin abin da yasa nake son sa gaskiya, kuma ya dace da kyakkyawar zuciya. A wannan duniyar mutane 'yan kaɗan ne masu irin halayyarsa. Kin ga kenan ya dace da zinariyar zuciya. Ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ce tana jin wani farin ciki na ratsa zuciyarta. A haka dai suka ci gaba tattauna magana akan halayyar Abdallah. Lokacin da mam ta zo ta same su da magana akan karatu, ba zata suka ji magana domin su sun daɗe da rufe wannan babin. Ba su kuma da dalilin da zai sa su sake yin magana a kansa. Wani ihu suka sanya a tare kafin su tashi su rungume mam saboda sun yi zaton ko mafarki ne suke yi. Sai da ta sake maimaita musu. Kai ku ƙyale ni haka, kada ku karya ni haka. Mam ta faɗa a cikin dariya tana jin zuciyarta na buɗewa da ƙaunarsu. Lalle mutum rahama ne, rahama babba. Da haka ku shirya gobe insha Allahu za mu je da ku yi magana da iyayen Aziza ɗin. Dan baki ɗaya nake so ta dawo hannuna. Wani sabon ihun suka sake sawa suna ƙanƙame mam ɗin wanda ya daidai da shigowar Makabul. Kai kai, wannan ihun da kuke mana a gida na me? Gashi duk kun Ɗamarmare min uwa za ku karya min ita. Ya faɗa da buɗaɗɗiyar murya yana shigowa falon da saurinsa. Yauwa Maƙabul, taimaka min kada su ƙarasa ni. Mom ta faɗa a cikin sigar tsokana. Hakan ya sa shi ƙarasowa yana ɗaukar filo ɗaya daga cikin na kujera ya shiga ƙwala musu. Babu shiri suka saki mom ɗin suka fara tashi suna gudu. Ke Nimra, ba za ki daina gudu ba? Ya faɗa da ƙarfi saboda ganin inda take gudun ba ƙaramin faɗuwa gaban sa ba. Dafe kai mom tai, banda yanzu ita sam ta manta da batun cikin nata, domin ko kaɗan ma baya sa ta yawan laulayi. Haka baya hana ta cin abinci. Asali ma komai ci take yi. Tsayawa cak ta ganin yadda ya haɗe rai tamau. Ita ma Aziza ɗin dole ta dakata da gudun da take yi. Ku dawo ku zauna. Ya faɗa har a lokacin muryarsa a ɗaure take. Jiki a sanye suka dawo suka zauna ɗin, sai lokacin kuma ya mayar da kallonsa kan mom. Me ke faruwa ne mom? Wai fa maganar karatu ne daɗin ku ya ce zai nemo malaman da za su na musu bitar karatu. Idan sun gama za su sake zana jarabawar SSCE, daga nan kuma su wuce jami'a. Shikenan fa suka cika mana gida da ihu. La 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 la, a dole gaskiya su ihu. Da kyau yara za su zama 'yan birni. Amma fa na taya ku murna, ko babu komai dai za ku samu ku koyi yadda ake murza ɗaurin ɗankwali da kuma shafa fauda. Ya ƙarasa maganar a cikin sigar tsokana. Suka yi dariya a tare kafin Aziza ta bashi amsa. Tab, ai dama mun iya. Ka dai ce mu karkaɗe ƙwaƙwalwarmu da ta gama yin ƙura. Hakan da ta faɗa ya ba su dariya, sun kuma ci gaba da tattaunawa akan karatun. Yayin da yake ƙarfafa musu gwiwa akan muhimmancin karatu ga yara mata da kuma tarin nasarar da za su samu idan suka yi shi. Duk da cewa za su fuskanci ƙalubale, amma idan suka mai da hankalinsu ga yinsa, sai su ga komai ba komai ba ne a rayuwarsu. Asali ma za su ga wata dama ce da suka samu a hannunsu da za su shigar da cikar burinsu. Sannan ya ƙara musu da cewar ƙofa a buɗe take a gare shi ga duk wanda yake neman shawararsa. Ya same shi kai tsaye ko idan abu ya shige musu duhu. Idan sun tada tsohuwar ƙwaƙwalwar tasu, daga nan sai su yi magana akan abin da suke da burin karanta. Sun ji daɗin kalmarsa da kuma shawarar da ya ba su. Sai suke ganin kamar damar ta zo hannunsu ne ma, kamar sun yi karatun ne sun gama. Washe gari suka tafi Faskari. Mom da kanta ta je ta yi ma iyayen Aziza bayanan abin da ke tafe da ita. Sun yi mamaki ƙwarai da jin wai izinin su take nema akan ci gaban yarsu. Kamar yadda suka daɗe da son cika mata wannan burin nata, sai dai ba su da dogayen hannun da za su cika mata burin nata. Sun ba wa mom damar yin duk abin da ta ga ya dace ga rayuwar 'yar tasu, domin suna mata kallo daidai da na Habiba ne, mahaifiyar Nimra. Sun kuma damƙa mata amanar tarbiyyar Nimra da kula da ita daidai iyawarta. Da ƙarshe sun mata godiya da kuma binta da addu'ar fatan alkhairi har zuwa ƙarshen rayuwarta. Wannan shine abin da ya raba mom da iyayen Aziza. Ta ba wa Aziza damar zama ta tattauna da iyayenta, ta kuma ɗauki duk wani abu mai mahimmancin da take so. Duk da haka ta ajiye ma maman Aziza ƙaramar waya da lambar wayarta a jiki. Duk lokacin da suke son magana da Aziza su kira ta kai tsaye, ita kuma ta kira wayar tata. A can gidan su Nimra ɗin ta baje tsakanin 'yan uwanta da abbanta, da tun da ya ji labarin za ta zo ya ce yau babu shi babu fita kasuwa, domin yana son su tattauna da ɗiyarsa. Ya ji daɗin ganin yadda ya ware sosai, duk wanda ya ganta ya san tana cikin jin daɗi. Zuwan mom sai hirar ta ƙara ɓallewa. A nan ta shaida masa abin da ke tafe da ita da dalilin zuwa neman alfarma a wajen iyayen Aziza. Sosai Abba ya ji daɗin wannan shawarar tasu, domin shi gani yake duk abin da ya Aziza shi ya Nimra, don tun bayan tasowarsu bai taɓa jin akwai bambanci a tsakaninsu ba. Sai da suka yi ni sannan suka musu sallama suka taho. Nawas yana rigimar zai biyo su, amma mom ta lallashe shi akan ya bari idan an musu hutu sai ya taho. Daga hakan suka tafi suna cike da kewarsu da kamar yadda su ma suke kewar tasu, sai dai kuma wannan tafiyar tasu za ta iya zama mafarin nasara a gare su, za kuma ta iya zama mabuɗin sauya kundin labarinsu. Tabbas nasara ba a jiranta, dole sai ka yi tsinkaye ka kuma yi iyo kafin ka cin mata. Wataƙila a lokacin da ka buƙaci ta san ka, sai ta rugo da gudu don ta rungume ka. Duka mutanen duniya suna da wasu muradan rayuwarsu, abin da suke yi da kuma wanda suke so, sai dai a cikinsu kaɗan ne suke samun damar cika muradin rayuwarsu. Wani yakan ƙarar da muradinsa ne a cikin mafarkinsa, domin ga kowane dare yana tsammanin ganin ya tabbata a zahiri. Wannan shine kalaman da yawan lokuta mom take faɗa musu. Yanzu kuma da suka fara zama a gaban benci da tsayawar malamai, sai suke jin komai na kansu yana sake buɗewa. Da dukkanin zuciyarsu da gaban jikinsu suke mai da hankali suke karatu, musamman Nimra da take a matakin baya na karatu. Tabbas ilimi yayi. Wannan shine abin da take faɗa a lokacin da ta samu kanta a gaban masu koyar da ita.
Duk da cewa ta ɓata tsawon lokaci wajen ajiye takardun karatun, ta kuma rufe kwanyarta daga fahimtar komai face hidimar gida da kuma ƙannenta. Sai ta ji a yanzu ta samu dama. Damar da za ta shiga ta fita irin yadda kowane miji yake son ganin matarsa. Ke da ƙiƙiyar ina ce? Maganar Aryan Sultan da yake yawan faɗa mata sun taimaka ƙwarai wajen zaburar da ita da dagewa akan karatu. Mom sai ta yi da gaske take ajiye littafi ta ci abinci, shi ma sai ta ji 'yan hanjinta suna juyawa. Ga kuma makabul da ta sa a gaba, yana zuwa za ta ɗauka masa littattafanta ya ƙara koyar da ita da kuma wasu kalmomin Turanci. Aziza har mamakin nacin Nimra take yi, don lokuta masu yawa idan ta farka cikin dare sai ta ganta tana karatu. Har ta gagara haƙura ma ta yi mata magana. Nimra, ya kamata ki hutar da rayuwarki haka nan. Ya kamata ki samu wa zuciyarki hutu da ƙwaƙwalwarki. Shi kansa karatu yana shiga idan aka ce babu gajiya a cikin ƙwaƙwalwa. Amma ke baki ɗaya kin takura ƙwaƙwalwar taki. Murmushi Nimra ta tana girgiza kanta. Ban yarda akwai wani hutu da mutum zai yi a wannan duniyar ba, Aziza ce. Domin idan kika duba rayuwa sai kiga da ka rufe idanuwanka ka buɗe sai ka ga sabbin canjin da baka rufe da su ba sun gifta. Kowace rana nakan ji a raina dama ce ta zo min da zan gyara rayuwata. Ban taɓa faɗa miki ina da burin yin karatu ba, domin a lokacin na san ba ni da hanyar da zan yi shi. Amma yanzu da na same shi sai nake ga ba zan taɓa bari na bar shi ya kuskure min a ƙaramin ba. Dole zan yi amfani da kowace damar da nake da ita. Idan na ce damar da nake da ita, ina nufin damar yin sa da dukkan rayuwata. Za ki iya, Nimra. Duk abin da kike son yi, kina yin sa ne da kyau. Kina da kyakkyawar sa'a, Nimra, amma ki sauƙaƙa wa zuciyarki. Ki ba wa ƙwaƙwalwarki damar da za ta na hutawa. Dariya Nimra ta, wanda ke bakin kura, anya zai samu lokacin da zai ihu ma balle har ya huta, Aziza ce? Ni kamar mutumin da ke tsakiyar sahara ne, ga zafin rana ga kuma rashin ruwan sha. Sai aka yi sa'a na samu ruwa. Kina ga zan bari na ɗago da kaina ba tare da na sha shi ya cika tumbina ba? Kai Aziza ta girgiza a cikin tausayin ƙawarta ta, aminiyarta, mafi soyuwa kuma a zuciyarta. Mutane da yawa sukan ce akwai duhu a cikin damina, amma ba za su faɗi duka ruwanta ba, domin ba su shiga sun ji yanda yake duka ba. Duk wanda yake bata labari wahalar cikinta, to ki tabbatar da ya samu duka daga cikin ruwan ne. Ke kin san komai da ke kaiwa da kawo, Aziza ce. Lallai ina da buƙatar ne karatu ko don na kankaro da kimata. Ina so na cika burina na mayar da martani ga Aryan Sultan. Ina so ya san bai ci bilis ba. Ina so kuma duk lokacin da zai dawo ya ga sabuwar Nimra, ba wadda ya bari cikin jinya da rashin lafiya ba. Rungume ta Aziza ta yi a hankali ta fara bubbuga bayanta. Insha Allahu burukanki zai cika, Nimrati. Aryan Sultan zai tsuguna a kan kafafuwanki yana baki haƙuri. Sai ya roƙi soyayyarki da bakinsa. Allah ya sa, Azizati. Jikinki da zafi fa, Nimrati. Ta faɗa tana ɗagowa daga riƙon da ta mata. Kullum haka nake kwana da zafin ciki, kuma ina jin wani abu na min yawo a cikina lokaci zuwa lokaci. Amma kika yi shiru, Nimra, baki faɗa ma kowa ba? Mom, kin san kullum fa sai ta tambaye ki. Ba abin da ke damun ki, amma sai ki yi shiru. Bakin da ta taɓe tana wurga hannunta ƙasa. Ai na ga ba wai yana damuna sosai ba ne, shi yasa ban faɗa mata ba. Kuma ina cin abinci sosai. Wani lokacin ma sai na ci abincin fa nake jin motsin da alama macijin ciki ne ke damuna. Ko yunwa nake ji sai na rinƙa jin mutsu-mutsunsa. Shiru Aziza ta tana kallon Nimra ɗin, shi ma kuma yana yin haka. Ina gobe zan faɗa wa mom, idan ya so sai ta sa a nema miki magani. Gaskiya dai da yana takura min. Daɗinta ɗaya ma da baya ɗebe min duk abincin da na ci. Ya matse fuska Aziza ta yi, sannu kin ji, Allah ya sauƙi. Haka dai Aziza ta tashi ta je ta kwanta ta bar Nimra a zaune ana fama da karanta littafin boko. A taƙaice dai ta zama boko zalla. Washe gari Aziza ta samu mom da magana akan macijin cikin da ke takurawa Nimra. Sosai mamaki ya kama mom ta kira Nimra. Tun yaushe kike jin motsinsa a cikin ki? Tun satin da ya wuce. Idan ina jin yunwa sai na je na ta mintsinin uwar hanjina. Da na ci abinci kuma in ji ana sake kartar min ciki. Sai kuma na ji shiru an daina yi. Ta karasa magana tana kwaɓe fuska. Ikon Allah. Amma kuma gashi cikinki bai yi girma da zaki ji wannan motsin ba. Shiru suka yi sannan ta tashi ta kira wayar Makabul. Ka zo yanzu zaka kai mu asibiti. Ta faɗa tana kashe wayarta. Mom, akwai maganin Hausa fa da yake maganin nan take. Tana ci za ta ƙasar da shi. Dama faɗa miki na yi ko za a tura gida babanmu zai iya kawo mata. Aziza ta ƙarasa magana tana kallon mom ɗin. Murmushi mom ta tana kallon su. Ba macijin ciki ba ne, ai cikin nata. Hannu Nimra ta ɗora a kai, na shiga uku. Mene a ciki na mom in dai ba maciji da tsutsar ciki ba?
Dariya ce ta kama Mom, sai da ta yi dariyarta sannan ta gimtse fuskarta. Ɗa ne a cikin keke motsi. Ido suka fiddo a tare ita da Aziza ɗin cikin tsananin tashin hankali. Azizan take magana, "Wani irin ɗa, Mom?" Kafin ta yi shiru har Nimra ta fashe da kuka. "Shikenan Aziza, na kusa mutuwa. Kina ganin yadda Ramlatu ta mutu ta dawo da aka ce ta kusan haihuwa, sai da aka yi sati 6 ana kaiwa da kawowa a kanta kafin ta farfaɗo ta dawo mutum. A haka ma sai da likitoci suka yanka cikin ta, wai duk lokacin kuma Ramlatun a ce ba za ta iya haihuwa ba. Ina kuma gani da ban fi a sake haifo ni ba." Nimra ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka, sai kuma Aziza ta taya ta yin kuka, domin da ta kalli Nimra ɗin sai ta tuno Ramlatu buhun dankali da ake mata take a unguwar saboda girmanta da kuma zamanta tuƙeƙiya. "Yanzu Nimra, Ramlatu ma buhun dankali ta ƙi haihuwa da kanta, ina ga ke kuma?" Ai fa sai suka ƙara fashewa da kukan a tare. Haba, me Mom za ta yi banda dariya? Duk yadda ta kai da danne dariya ta kasawa ta yi. Ashe Maƙwabul yana bakin ƙofa, shi ma dariya yake har da riƙe cikinsa. "Ai gara ku yi bankwana tun yanzu," ya faɗa yana sake kwashewa da dariya. Mom ce ta yi ƙoƙarin riƙe ta da dariyar tana hararar Maƙabul. "Ku tashi ku ɗauke hijab ɗinku mu tafi asibiti, kuma ku tabbatar da kun wanke fuskar ku kafin ku dawo," Mom ta faɗa a cikin ƙoƙarin danne dariyarta. Har haɗe kai suke yi wajen tashi, suna riƙe da hannuwansu kamar za a ƙwace masa shi. Da kallon Mom ta bi su cikin dariya, ita dai kam ta daɗe bata ga irin wannan shakuwar ƙawaye irin tasu ba. Da suka shiga ɗaki ma sun daɗe, Nimra tana ta jan zuciya da sauke ajiyar zuciya. "Yanzu Aziza ce, ni ma sai an yanka min cikina da wuƙaƙe kamar yadda Marka unguwar zoma ke bada labari. Kina ga fa a bakinta muka fara jin cewa Ramlatu buhun dankali ba ta da ƙugun haihuwa, dole sai an farka ta. Duk girman bayan Ramlatu sai dai maganar Marka ta tabbata a kanta ɗin. Ni kam ai na san sai ta Allah kuma." Ta ƙarasa maganar hawaye na sake kecewa akan fuskarta. "Ki daina faɗar haka Nimra, ina ga kawai dai Mom ta faɗa ne ba dan cikin ne a jikinki ba, domin inda cikin ne ai da yanzu cikinki ya kumbura kamar ƙwarya." Kuma fa haka ne, Nimra ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya sannan ta share hawayenta. "Ina ga Mom wasa take mana dama, ba abin da zai faru insha Allah." Ta ƙarasa magana tana sa hijab a jikinta. Daga nan suka fito suka tarar da Mom suna jiranta ita da Muƙabal, da har a lokacin murmushi na kan fuskarsa. Ai yana ganin sai sake yin dariya, sai dai Mom ta masa magana sannan ya shiru. "Barka da fitowa sarauniya," ya faɗa yana wara mata hannu da nuna mata hanya. Harara ta wurga masa sannan ta wuce ta gefensa. Tana jin zuciyarta kamar za ta bar jikinta saboda fargaba da damuwa. Ita ma Azizan haka take tafiya kamar kaza da ƙwai fashewa a ciki har zuwa lokacin da suka shiga motarsa. Mom da Nimra suna baya yayin da Aziza take mazaunin kusa da direba. Haka suka tafi babu wanda yake magana a cikinsu har zuwa lokacin da suka je asibitin Dr. Husna. Da mamaki ta tare Mom ɗin tana cewa, "Ya ban ga kiranki ba kika zo da kanki?" "Ki bari Dr. Husna, lamarin da ke tafe da ni ya girma na kira ki ne." "Me ya faru?" A nan ta sanar mata abin da yake tafe da su da kuma abin da likita ya taɓa faɗa mata a baya. "Zo ki kwanta a miki scanning," Dr. Husna ta faɗa tana nuna mata gadon da ke kusa da ita. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa ta hau gadon. "Kwanta," Dr. Husnan ta faɗa. Kwanciya Nimra ta tana jin gabanta na tsananta bugawa har zuwa lokacin da ta ji Dr. Husna ta ɗage cikinta ta zuba mata wani abu mai sanyi a kai. Ta lumshe idanuwar nata. Sai dai ta ji wani mashin da ta ɗora mata yana yawo a cikinta. "Zo ki ga Hajiya Fatima," Dr. Husna ta faɗa tana kiran Mom. Matsowa Mom ta ita ɗaya sai Makabal da ya kasa haƙuri sai da ya ƙarasa wajen nasu. "Kin ga abin mamaki? Cikin bai koma baya ba kamar yadda likitan ya faɗa. Asali ma lafiya lau yake, babu abin da ya faru da shi. Alhamdulillah," Mom ta faɗa da murmushi shimfiɗe a kan fuskarta. Amma kuma wannan abin mamakin da yawa yake. Kwata-kwata Nimra ba ta laulayi. Haka duk abin da muke ci ita ma tana iya cin sa. Daɗi da ƙari bai ɗago ba ko a rigarta, Mom ta faɗa tana kallon Dr. Husna. Murmushi ta ita ma, ta yi sa'a ta samu mai lafiya ne. Wani cikin haka yake, baya taɓa sa mutum laulayi. Idan ba faɗa ma maka aka yi ba sai ka ɗauka ba cikin ne da shi ba. Amma kuma da za ki duba ai jikinta ya sauya. Ta fi da ƙiba da komi, Dr. Husna ta faɗa tana kallon Nimra da ta fito ido waje. Kafin su farga kuma ta fashe da kuka. "Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace, shikenan ni ma sai an yanka ni da wuƙa." Kafin su ankara da abin ita ma Aziza ta sa musu kuka. "Dan Allah ku taimaka mana ku cire mata cikin nan kada ya zama turtsetse ta yi makonni ma tana naƙuda. Don wallahi Ramlatu buhun dankali ta yi a haɗe mu waje ɗaya, amma sai da abin ya kai ga yanka ta." Ta ƙarasa magana tana ƙarasawa wajen Nimra suna rungume juna da sakin kuka. "Wace ce Ramlatu buhun dankali kuma, Hajiya Fatima?" Dr. Husna ta faɗa da mamaki tana ƙoƙarin danne dariyarta.
To masu saurare.